Assalamu alaikum masu sauraron mu, barka da zuwa tashar Arewa Package TV, tasha da ke kawo muku labarai kan fitattun jarumai a masana'antar Kannywood. Ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Kamar da yadda aka sani, kotun sauraron ƙarar zaɓen gwamnan Kano ta soke nasarar Abba Kabir Yusuf a matsayin halastaccen gwamnan jihar Kano. Haka zalika ta ayyana ɗan takarar jam'iyyar APC wato Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya ci zaɓen gwamnan Kano na ranar 18 ga watan Maris na shekarar 2023. Jam'iyyar APC ce ta shigar da ƙara a gaban kotu tana ƙalubalantar nasarar Abba Kabir Yusuf bayan hukumar zaɓe ta ayyana shi a matsayin wanda ya yi nasara a zaɓen 18 ga watan Maris na shekarar 2023. Cikin ɓangarorin da jam'iyyar APC ke ƙara a gaban kotu har da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa wato INEC da ɗan takarar da aka ayyana a matsayin wanda ya ci zaɓen gwamnan Kano da kuma jam'iyyarsa ta NNPP. A ƙarshe dai kotu ta ayyana Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya ci zaɓe a jihar Kano. Hakan ya sa wasu daga cikin jaruman Kannywood suka yi dandazo a gidansa domin taya shi murna.